Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Muhammad da kanun labarai.
Ƙungiyoyin kwadagon Najeriya sun tsunduma yajin aiki kan kasa cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashi tare da gwamnatin tarayyar ƙasar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sa shakku a yiwuwar tsagaita wuta ba tare da ɓata lokaci ba yaƙin da ake yi da Hamas a Gaza. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris za ta halarci taron zaman lafiya na Ukraine a ƙasar Switzerland.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku je yadda ƙasa ta binne wasu mutane akalla 50 a wani wurin haƙar ma'adanai a jihar Niger, Najeriya.
Site na zinari ya faɗi da mutane fiye da 50, yanzu da an ciro shida da rai.
Muna kuma tafe da rahoton ziyarar da jami'an gwamnatin Rasha da 'yan kasuwarsu suka kai ga shugabannin sojin Nijar da nufin kyautata alaƙa a tsakani.
Kowa san kwanakin baya mun samu kayan yaƙi na zamani da hannun Rasha.
Kamar kowace safiyar Talata, yamma muna tafe da shirin Tsaka Mai Wuya tare da Aliyu Mustapha Sokoto, inda a yau shirin ya tattauna da Sanata Ahmad Aliyu Wada daga jihar Nasarawa da takwaran shi Sanata Babangida Hussaini daga jihar Jigawa kan al'amura da suka yi wa Najeriya ƙawanya, ciki kuwa har da batun yajin aiki da ma'aikata suka fara a ƙasar. Don haka sai a biyo mu domin jin cikakken shirin. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. A jiya Litinin ƙungiyoyin kwadago a ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka suka shiga yajin aikin sai baba ta gani bayan da jami'an gwamnatin Najeriya suka ƙi amincewa da yarjejeniyar mafi ƙarancin albashi, yayin da 'yan ƙasar ke fuskantar tsananin tsadar rayuwa a cikin gwamman shekaru, lamarin da ya durƙusar da samar da wutar lantarki da kuma rufe filayen jiragen sama. A yajin aikin da suka yi na huɗu tun bayan hawan shugaba Bola Tinubu kan karagar mulki a bara, shugabannin manyan ƙungiyoyin kwadagobi na Najeriya, NLC da TUC, sun tilasta ma'aikata da ke aiki a ɗakunan rarraba wutar lantarki na ƙasar su rufe akalla tashoshin raba wutar guda shida. Yajin aikin ya zo ne a daidai lokacin da Tinubu ya yi gyare-gyare na tattalin arziki da bai karɓi ba a wajen jama'a, wanda ke da nufin kawo ƙarshen hauhawar farashin kayayyaki a shekaru da dama da kuma tsadar rayuwa. Bayan kawo ƙarshen ba da tallafin man fetur da rage farashin man fetur, ƙungiyoyin sun matsawa Tinubu ya sauƙaƙa wa magidanta da ƙananan 'yan kasuwa. Jiya Litinin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sa shakku a yiwuwar tsagaita wuta ba tare da ɓata lokaci ba a yaƙin da ake yi da Hamas a Gaza. Yana mai cewa yarjejeniyar da shugaban Amurka Joe Biden ya gabatar na dakatar da faɗan da kuma sako mutanen da 'yan bindiga ke garkuwa da su wani ɓangare ne na ƙoƙarin. Netanyahu ya daɗe yana ƙoƙarin ganin an kawar da ƙungiyar Hamas a Gaza, amma a cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce, ikirarin cewa mun amince da tsagaita wuta ba tare da cika sharuɗanmu ba, ba daidai ba ne. Biden ya bayyana wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza a makon da ya wuce, wanda ya haɗa da dakatar da faɗan da kuma sako wasu mutane da Hamas ta yi garkuwa da su. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa na Amurka Jake Sullivan za su halarci taron zaman lafiya na Ukraine da za a yi a ƙasar Switzerland a ranar 15 ga watan Yuni da muke ciki, kamar yadda fadar White House ta bayyana a cikin wata sanarwa a ranar Litinin. Mataimakiyar daraktan yaɗa labarai Christine Allen ta ce Harris za ta je ƙasar Switzerland da jaddada ƙudurin Washington na tallafawa ƙoƙarin Ukraine da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa bisa la'akari da ɗuwaici da 'yancin kai na yankunan Ukraine da kuma ƙa'idojin yarjejeniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Sanarwar ta ce Harris za ta sake jaddada goyon bayan Amurka ga al'ummar Ukraine yayin da suke kare kansu daga ci gaba da cin zarafin da Rasha ke musu. Fadar Kremlin ta sha nana ta cewa duk wata tattaunawa ta tabbatar da zaman lafiya a Ukraine ya kamata ta hada da Rasha, wadda ba a gayyata zuwa taron ba.
An jima kaɗan Muhammad zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan yanzu bari mu garza jihar Nejan Najeriya, inda ƙasa ta rufta kan wasu bayan Allah akalla 50 a wani wurin haƙar ma'adanai. Kamar da yadda za ku ji cikakken rahoton daga bakin wakilinmu Mustapha Nasiru Batsari.
Akalla mutane 50 ne ƙasa ta binne da su a wani wurin haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a jihar Niger da ke arewacin Najeriya. Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Shiroro, ASP Abdullahi Yarima mai ritaya, wanda lamarin ya faru a gaban idanunsa, ya ce bayan kwashe sa'o'i 5 da riftawar waɗannan mutane, an samu nasarar zakulu mutane shidda kacal da ransu, sai dai suna cikin wani yanayi na fitar hayyaci, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Site na zinari ya faɗi da mutane fiye da 50, yanzu dai an ciro shida da rai, na wurin nema yanzu haka.
To yanzu masu ceto sun zo wurin ne?
Eh, masu ceton ba ainihi masu ceton da sun zo, akwai 'yan sanda a wurin.
Wurin haƙar zinari ne?
Eh, a wani kawai ana ce Farin Ɗauki Irana.
Mutane nawa kace?
Kusan 50.
Yanzu duk suna cikin ramin?
Eh, an cire shida da rai. Kuma yanzu kusan awa 5 kenan da wurin ya faɗi.
Da wurin an daɗe ana haƙar zinari koko dai ya wurin yake?
Ta kusan shekara 10 ana haƙar zinari a wurin. Ban san sunan kamfanin ba, amma mai wurin sunan shi Mr. Emmanuel, kuma CSO nashi wanda shi ne manaja wurin ma shi ma ya rusa da shi, sunan shi Ibrahim.
Shi ma manajan wurin yanzu yana ciki ko an hito da shi?
Yana ciki.
Da shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Niger, Alhaji Abdullahi Baba Ara, ya tabbatar da aukuwar lamarin, sannan ya ce jami'ansu na shirin zuwa wurin domin kai ɗauki, kuma suna cike da fatar samun masu rayuwa da dama, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Yes, haka na labarin nan ya zo mana ba daɗi da ranar nan, kuma ko da na samu labarin nan sai na yi waya ma ainihin directors ina su shirya mana matakan kai ɗoki a gurin nan immediately. Yanzu hakan nan ana nan ana kan shirin kai ɗoki a gurin nan. Su kan kansu ma abin ya zo musu a kirme, duk da haka dai suna nan suna haɗa kansu wuri guda, za su je wajen, dukkan abin da ya kamata a yi insha Allah za a yi.
Na'am, an ce kimanin mutane 50 ne ƙasar nan ta rubuta da su, wani ƙarin haske za ka yi mana game da yawan mutanen?
Ban iya baka tabbacin cewa mutane 50, amma dai ramin nan ya afka da mutane, abin kuma an ce ba daɗi.
To shi dama wannan wuri ainihin gwamnati ta san da shi koko kamar irin wanda ake ne na wanda ba a san da shi ba, kamar illegal haka?
Ba san da shi ba, ai kayan wannan lokacin an ta ba da gargaɗi mutane, al'umma su jaye daga wurin. Ba ka san halin mu na yan adam, ba son jin magana muke yi ba, kuma abu da kuma ya kasance cewa yawanci su al'umma sun ɗauki wannan al'amari kamar sana'a wurin neman taro kwabo. Ko da ka kai musu gargaɗi, haɗin da ke duba musu daban ne, su kuma abin da suke duba daban ne.
Dama dai tuni gwamnatin jihar Niger ta haramta haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ba a kan ƙa'ida ba a jihar, musamman a yankunan ƙananan hukumomin da ke fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna.
To Allah shi kyauta, an gaida Mustapha Nasiru Batsari. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Muhammad da ci gaban labaran duniya.
Ƙasashen Birtaniya da Faransa da Jamus sun gabatar da wani kuduri ga hukumar da ke sa ido kan makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka yi Allah wadai da Iran kan rashin ba da haɗin kai ga hukumar duk da adawar Amurka, in ji wasu jami'an diflomasiya biyu. Wannan dai shine yunkuri na baya-bayan nan a jerin dabarun diflomasiya da dama da ƙasashen yammacin duniya masu ƙarfin faɗa a ji suka yi, waɗanda ke fargabar cewa Iran na neman ƙera makamin nukiliya, zargin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ke musantawa ko yaushe. An gabatar da wannan ƙudiri a hukumance, wata majiyar diflomasiya ta tabbatar da kamfanin dillancin labarai na AFP, yayin da ta biyu ta tabbatar da labarin. Matakin mika ƙudurin kan Iran ya biyo bayan gaggauta mayar da martani ga girman yanayi, kamar yadda jami'an diflomasiya suka shaida kamfanin dillancin labarai na AFP tun da farko. Daga ƙarshe, adadin waɗanda suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ya mamaye wasu sassan kudancin Jamus ya ƙaru zuwa huɗu, yayin da ma'aikatan agaji ke ci gaba da kwashe mutane. Shugaban gwamnati Olaf Scholz, wanda ya ziyarci yankin a ranar Litinin, ya ce ruwan na iya tashi a wasu yankunan yankin. 'Yan sanda a Baden-Württemberg sun faɗa a ranar Litinin an gano gawarwakin wani mutum da wata mata a Skoldorf kusa da Stuttgart a cikin ɗakin ƙasan gidansu bayan ambaliyar ruwan.
Ruwan sama kamar da bakin kwarya ya tilasta mutane barin gidajensu a yankunan Bavaria da Baden-Württemberg.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, inda wakilinmu da ke can Sule Mumuni Barma ya shaida mana yadda ake ɗanyen ganye tsakanin Nijar da Rasha, inda wata tawagar mataimakin ministan tsaron ƙasar Rasha da ta 'yan kasuwar Rasha suka kai ziyara a jamhuriyar Nijar, suka kuma gana da hukumomin mulkin sojin ƙasar a ci gaba da ƙarfafa hulɗa a sabon ƙawancen da ƙasashen biyu suka kulla tun a washe garin juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. To sai dai masana da ƙungiyoyin fafutuka na fatan gani a ƙasa a yi abin da zai sa Nijar ɗin da jama'ar ta cin moriyar wannan alaƙa. Ga Salabar man da cikakken rahoto.
Batun tsaro na kan gaba a jerin fannonin da Nijar da Rasha suka ƙudiri aniyar ƙarfafa hulɗa kansu a yarjejeniyar da suka cimma a yayin rangadin da mataimakin ministan tsaron ƙasar Kanal Janar Ekurov Lunus Bek ya gudanar a birnin Yamai a watan Disamban 2023. Dalili kenan ya dawo a karo na biyu da zumar ƙara jaddada abubuwan da aka tsayar. Bayan ganawa da Janar Abdurrahman Tchiani, tawagar Rashar ta yi wani zama da masu ruwa da tsaki a sha'anin tsaron ƙasa a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Janar Tumba Muhammad a madadin takwaransa na tsaro. Nijar, wacce ke fama da aika-aikar 'yan ta'adda, ta yanke shawarar kulla alakar kudda kudda Rasha a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 a yunkurin neman mafitar wannan matsala. Abinda kwararre akan sha'anin tsaro Abbas Mumuni ke ganin yana da fa'ida.
Kowa san kwanakin baya mun samu kayan yaƙi na zamani da hannun Rasha, sannan kuma akwai sojawa na Rasha da sun ka zo za su kama ma sojawan namu ta kakane wannan sabon kayan yaƙi na zamani, yadda za a aiwatar da su, yadda za a aiki da su.
Nijar, kamar makwabtanta Mali da Burkina Faso, na fama da hare-hare daga ƙungiyoyin ta'addanci yau shekaru sama da 10, duk da dubban sojojin da ƙasashen yammaci suka girke a yankin Sahel. A baya-bayan nan ƙasar ta juya wa Faransa da Amurka baya don rungumar Rasha da nufin samun mafita. To amma shugaban ƙungiyar fafutuka ta FCR Sule Umaru na cewa suna jiran gani a ƙasa.
Wannan dangantaka da Rasha ya kamata ya ba mu damar samun makamai na gari da horo wanda ya kamata da kuma samun asirin duk wannan ta'addanci da ake yi. Ya zamanto zama ne na kawo manda in baka gishiri, ya zamanto ina amfani kana amfani.
A ci gaba da ƙarfafa hulɗa da Nijar, ƙasar ta Rasha a karan farko ta turo wata tawagar masu zuba hannun jari waɗanda suka tantauna da Firaminista Lamine Zeine da wasu mukarrabansa. Yaƙi da masu tafkata asa a yanar gizo da harkokin wayar sadarwa da ma'adanai da makamashi da tsaro su ne fannonin da aka sanar cewa waɗannan 'yan kasuwa na da fatan zuba hannun jari.
Nijar mu ne na farko mai ginin uranium cikin Afirka, na uku cikin duniya, ƙasa ta ɗai mai ba uranium ɗin da Europe ke amfani da shi shekara duka. Ƙasashe na duniya kowa yana son wannan uranium ɗin, kuma sai kasance ana yi amfani da uranium a yi wutar lantarki. Kenan alakanmu da Rasha tana ba mu dama can wajen ma mu gani ta ne za mu sarrafa shi.
A yanzu haka wasu rahotanni na cewa ma'aikatar makamashin atom Rosatom ta ƙasar Rasha ta fara yunkurin samun yardar ma'aikantan Nijar ganin ta samu mashigar da za ta ba ta damar maye gurbin Orano na Faransa a wuraren da kamfanin ya shafe gwamman shekaru yana haƙar ƙarfen uranium. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
An gaida Sule Mumuni Barma. Masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a kodayaushe aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri na musamman na Tsaka Mai Wuya, wanda kuma nake yin shi a nan birnin tarayya Abuja, Najeriya. Lokacin da Najeriya take cikin wani mawuyacin hali na yajin aiki da aka fara kusan ko ina yau ranar da muke wannan ɗaukan wannan shiri, wato 3 ga watan Yuni na shekarar 2024. Ina tare da manyan sanatoci ko kuma 'yan majalisar dattawa guda biyu na Najeriya wanda za mu yi wannan tattaunawa. Da farko muna tare da shi tsohon mai shiga wannan fili, don ba yau ne Sanata Aliyu Ahmed Aliyu Wadada ya shigo wannan shiri din ba. Ya taba shiga shirin shekaru da yawa, amma mun manta da waye wannan fama, amma da yau zai sake wata fama da. Sannan wato wani abu da zan ga muku game da shi Sanata Ahmed Aliyu Wadada shine a da can rikakken dan jam'iyyar APC ne, sai aka bata mishi rai a zaɓen fidda gwani da aka yi a jihar su ta Nasarawa Kefi, sai ya fushi, sai ya fice ya koma cikin jam'iyyar SDP. A jam'iyyar SDP nan a zaɓen da aka yi na February na shekarar 2023, Sanata Ahmed Aliyu Wadada ya abin mamaki, ba wai ya kada 'yan jam'iyyar APC da PDP ba. Abin ban mamaki shine a lokacin shugaban jam'iyyar APC na Najeriya baki ɗaya, Sanata Adamu Abdullahi, dan wannan ba wai dan wannan jihar ta Nasarawa ba ne, dan wannan yankin nasu ne. Duk ya hada ya kada su, kuma Allah ya bashi nasara ya dawo a cikin majalisar dattawa. Sanata Ahmed, barka zuwa.
Gode.
To a ɗaya ɓangaren kuma ina tare da Sanata Babangida Hussaini. Sanata Babangida Hussaini na farko basaraken gargajiya ne daga jihar Jigawa. Shi ma a cikin watan Fabrairu, muna maganar Sanata Ahmed ya ci zaɓensa a watan Fabrairu na waccan shekara, shi kuma a watan Fabrairu wannan shekara ya cika shekaru 60 cif a ran 6 ga wannan wata na Fabrairu din. Kamar da na ce, basaraken gargajiya ne kuma tsohon babban ma'aikaci ne na gwamnati wanda ya riƙa manyan mukamai da yawa da suka hada zama permanent secretary a ma'aikatu daban-daban da suka hada da ma'aikatar tsaro da kuma ma'aikatar, ina jin ayyuka ce ko? Da gidaje. To ba da bayan haka yana da wasu manyan-manyan digirori guda biyu da suka hada da wanda ya samu a Jami'ar Ahmadu Bello da kuma wanda ya samu a kwalejin horar da sojoji ta Kaduna, wato NDA. Amma ba kai soja ba, ko kai soja?
Ban yi soja ba.
To ina muku barka da zuwa. So kamar yadda nace, daga jihar Jigawa shi Sanata Babangida yake, kuma kamar da muka ce basaraken gargajiya ne. To kamar da nace, bari in fara da kai sanata, tun da kai daga jam'iyyar APC ka fito mai mulkin Najeriya. Ya muka zo muka samu kamar cikin wani hali na yau ba aiki a Najeriya, ma'aikata suna yajin aiki, ba hanyar tafiya, ba bankuna, ba ma'aikatu, ba abubuwa da yawa. Ta ya Najeriya ta zo ta samu kanta cikin wannan hali?
Ina godiya da wannan dama da aka ba mu domin mu bayani akan yanayin halin da ƙasa take ciki. A shi dai magana musamman akan wannan yajin aiki abu ne wanda ya biyo bayan rashin daidaituwa tsakanin wakilan gwamnati da kwamitin da gwamnati ta kafa da kuma su ƙungiyar 'yan kwadago. Kuma duk ƙoƙarin a shawo hankalinsu domin su fahimci illa da haɗari da yake tare da yajin aiki, to ba ke ga nasara ba, amma dai ana magana.
Amma Sanata Babangida, ba yau ake ta takaddama tsakanin ƙungiyoyin kwadago da gwamnatin tarayya, musamman wannan sabon gwamnati ta Tinubu. Ina jin ƙungiyoyin kwadago sun ba gwamnati wajen wata ɗaya ta yi tunanin abin da suke so ta yi. Fi sabila, idan ka dubi abin da suke takaddama kan shi na ƙaramin albashi na 30,000, idan aka dubi halin da Najeriya take ciki yanzu, ba kuɗi ne da zai ishi mutane ba. Ba ka ganin gwamnati ta yi jan kafa wajen ƙoƙarin warware wannan abu?
To gwamnati ai ta yi ƙoƙari domin an kafa kwamiti wanda ya jawo memba-memba daga ko'ina da dukkan wani wanda yake da ruwa da tsaki a harkokin albashi na ƙasar nan. Kuma kwamitin nan, Malam Bukar Goni Aji, tsohon ma'aikaci, tsohon shugaban ma'aikatan ƙasa gabaki ɗaya, shi ke shugabantar shi. Kuma su ma 'yan lebo ɗin suna da wakilci, duk da su shiga su fita a shawo kansu a roƙe su, su suka dinga ɗaure wannan tafiyar wannan kwamiti wanda ta kai matsayin da ba su iya kammala aikinsu ba. Amma mun tabbatar da cewar gwamnati tana da kyakkyawan niyya, musamman a ita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta yadda da tuntuɓar kowa da jawo kowa domin ya bayani, ya faɗa abin da ke zuciyarsa. To amma dai kamar yadda na faɗa dama, shi ai idan ana zama irin wannan, dole ne wani zai yi fushi ya tafi, wani zai yi fushi ya dawo. Mun tabbatar da cewar irin bayanan da ake musu da kuma irin jawo hankalinsu akan illar wannan yajin aiki, mun tabbatar za su dawo, za a zauna.
Sanata Ahmed Aliyu, matsayinka na jam'iyyar adawa ta SDP, me na ku ra'ayi game da abin yajin aikin nan da ake da abin da ya janyo shi?
Wannan maganan jam'iyya da nake ciki ta adawa, akwai maganan da adawa ma ba ta cikinta. Magana ce bayyananniya ta gaskiya.
Kai da komowa kan wannan yanayi da ake ciki tsakanin kwamiti da gwamnatin tarayya ta sa ƙungiyar kwadago, magana ce ta yanayin da ƙasa ta samu kanta. Rayuwan hakkin gwamnati ita ce ta kare rayuwan 'yan ƙasa da dukiyoyin 'yan ƙasa. Ba ka iya kare.